Da wata a ƙasa, babi na 17. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da jin maganar da ke fitowa daga bakinsa sai gabanta ya faɗa, ta ce, "Mai san, wannan ba lafazi ne mai kyau da amfani ba. Kada ka kasance cikin sahun maza masu saurin sakin matansu. Tun ba a ɗaura auren ba kana irin wannan furucin, ina ga an ɗaura. Ni dai idan kana ƙaunar kwanciyar hankali na da zaman lafiya ta, ka haƙura ka karɓi wannan auren idan ba so kake nawa ya mutu ba." Koma ya kwanta, zuciyarsa na yi masa wani irin tururi. Momi ko sai rarrashinsa take da kalamai masu sanyi. Ya ce, "Momi, sai kin san ko wace ce yarinyar da zai aura min, ni ma kuma jikina ya soma faɗa min ita ce. Wallahi wallahi momi, ba zan auri bazawara ba." Ta ce, "Mai son, baka da lafiya, ka daina daga muryanka." "Momi, ni lafiya ta lau," ya faɗa yana tsuke ƙaramin bakinsa. Miƙewa ta yi ta ce, "Ni dai na faɗa maka mai son, kada ka bijirewa umarnin mahaifinka." Ya miƙe zaune yana kallon ta tana ƙoƙarin buɗe ƙofa ta fita. Ya ce, "Momi, yarinyar nan ce Asiya ko?" Ta ji wani faɗuwar gaba, kai ta ɗaga masa alamar i. "No momi, no," ya faɗa yana durowa daga gadon. Cikin hayaniya ce, "Momi, wai me na yi masa ne zai yi min haka? Ya rasa da wacce zai haɗa na aure sai da wannan ƙazamar yarinyar, ragowar tsoho, 'yar ƙauye mara ilimi. Momi, ke kanki kin san yarinyar nan ba sa'ar aure na bace. In nuna ta a matsayin matata in nuna wa? Ba zai yiwu ba. Daɗi zai dawo gidan, ko me za a yi sai dai a yi, amma ni ba zan yarda ya yi min wannan gangancin ba." Jiki a sanye ta ce, "Shikenan mai sun, ku kashe ni ku huta da kai da shi, tunda an rasa wanda zai sauka daga kan ra'ayinsa. Momi, aure yake so na yi, na kawo Ummi a matsayin matata, to me zai haɗa ni da mahaukaciyar yarinya irin wannan?" Momi dai rasa abin da za ta ce masa ta yi ta buɗe ƙofa ta tafi, tana jin kan tana wani irin sarawa. Zama ya gefen gadonsa, gumi sai tsiyaya yake a jikinsa. Tuntuni ya nemi zazzaɓin da ke jikinsa ya rasa tsabar tension. Lalle ma daɗi bai da aikin yi, aiko zai yi bala'in bashi kunya don ranar da ya ɗora masa auren da yarinyar zai sake ta wallahi. Durowa ya buɗe ya ɗauko kwalin sigari ya soka a bakinsa ya soma fesar da hayaƙinta ta hanci na wani irin huci. Asiya ta riga dawowa gida, ko da ta shigo gidan ta ji shiru, kai tsaye benansa ta nufa. Ta yi wanka ta yi sallah cikin doguwar rigar yar Dubai ta sako ƙasa. Har yanzu babu kowa, da alamun momi na sama. Sai ta nufa saman domin ta shaida mata ta dawo. Tana hawa ta ganta kwance a cikin bargo. Tsabar fargaba da tashin hankali ya zuba mata zazzaɓi, da sauri ta nufi bed ɗin. Bakinta na rawa ta ce, "Momi, ya na ganki a kwance a ɗaki?" Momi ta buɗe idonta da alamun bacci a ciki ta ce, "Asiya, kin dawo?" Ta ce, "Na dawo momi, na shigo na ji gidan shiru. Momi, ke da baki son zaman ɗaki, na san babu lafiya." Ta ce, "Zazzaɓi ne ke damuna." Asiya cike da tausayi ta ce, "Momi, kin sha magani to?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Kin ganni ko abinci na kasa ci Asiya, amma bari na tashi haka na samu na ci abincin na sha magani. Tun bayan fitar ku nake kwance a ɗaka." Asiya ta riƙe hannunta suka sauka ƙasa, da kanta ta haɗa mata abincin. Momi ta dinga shi mata albarka. Hakika tana son Hafiz ya aure Asiya ko don kyawawan halayenta, sai dai abu ne da zai yi matuƙar wahala domin ta lura da Hafiz ɗin bashi da babbar maƙiyayya kamar yarinyar. Ta ce, "Asiya, hau saman Hafiz ki karɓo min Panadol a gurinsa, da ɗaki na babu." Ta miƙe da sauri tana faɗin, "To momi." Saman Hafiz ɗin ta nufa da sauri. Yana zaune dirshan kan kafir, gabansa kwalin sigari ne ya kusa shanyewa gaba ɗaya, ya haɗa hayaƙi a ɗakin kamar hadari. Tana shiga ta soma tari, hannu ta sa ta toshe bakinta tana rarraba idonta a ɗakin. Yana zaune ya hango shigowar ta, idonsa ta ƙura mata yana watsa mata wani ɗan banzan kallon tsana. Wani sigarin ne ya kulle mata ciki, ta tsaya bakin ƙofar ɗakin ta ce, "Momi ta ce ka bata Panadol, bata jin daɗi, za ta sha." Kamar da dutse take magana, yana jin ta ya share. Ta ce, "Bro." Momi kafin ta ƙarasa ya duka mata uwar tsawa da faɗin, "Shiga hankalinki dan ubanki, waye dan uwanki?" Kyar ma jikinta ya shiga yi til, hannunta toshe a hancinta ta sake maimaita masa maganarta. Da sauri ya miƙe ya nufi inda take, ganin sa kamar bijimin zaki ya dun fado ta yi sa gaban ta ya faɗi. Da sauri ta juya za ta buɗe ƙofa ta fita. Hannunta ya fusgo ta faɗa saman faffaɗan ƙirjinsa, a kyamace ya ture ta daga jikinta. Ya matsa wuyanta jikin bango kamar zai aika da ita barzahu. Ya ce, "Ke, kalle ni." Kallonsa ta shiga yi tana kyakkyafta idonta. Ya buɗe mata manyan idanuwansa da suka yi jawur ya ce, "Kin san abin da daɗi ke shirin aikata min da ke?" Shiru ta yi domin bata fahimci inda maganarsa ta dosa ba. Ya sake maimaita maganarsa, girgiza kanta ta yi, hawaye na ƙoƙarin zubo mata dan tana jin zafin shakar da ya yi mata. Ya ciza lips ɗinsa yana sake matse ta a bango ya ce, "Ke mai ya ce ko kin zo kin lashe kurwar daɗi, ya ji yana ƙaunar ki har yayi tunanin haɗa na aure da ke, to wallahi duk ranar da hakan ta kasance sai na kashe ki da azabata." Ta fahimci maganarsa tunda ta ji ya ce aure, tana cikin rudani sosai, amma hakan bai hana ta faɗin, "Ni ba mai ya bace, maganar aure kuma ban san da ita ba." Ya sake makare mata wuya ya ce, "Ƙarya zan yi miki." Cikin zafin matsar da yake mata ta girgiza kai. Ya ce, "Daɗi na dawowa, ki je ki same shi ki ce ke ba kya suna. Wallahi wallahi idan kika bari ya ɗora min ke sai kin gwammaci kiɗa da karatu." Cikin ƙoƙarin kwatar kanta ta ce, "To zan faɗa masa, dan Allah ka yi haƙuri ka sakar min wuyana." Sakin ta ya buɗe ƙofa ya tankaɗo ta ta buge da ƙarfi, ya mayar da ƙofar sai ya rufe yana zagin ta da turanci. Asiya ta jima tsaye a baranda tana shafa wuyanta da ke mata zafi, ta murza goshinta da ya bugu da ƙarfi. Ɗaurin ɗan kwalinta ta gyara ta sauka ta sa Ƙasa tana goge fuskar ta don kada Momi ta fahimci wani abu. Momi na ganin ta furgo furgo ta sha jinin jikinta, ido ta tsira mata ta ce, "Asiya, menene? Ko wani abu yayi miki?" Tana ƙoƙarin bagararwa ta ce, "Babu komai Momi, bai yi min komai ba." Ta ce, "To ina maganin?" Inda inda ta shiga ta ce, "Momi ya ce yanzu zai sako ya baki." Momi dai bata yarda da abin da ta ce ba, kawai dai ta bi ta da ido ne. Asiya kasa zama ta yi a gurin, ta haura sama tana shiga ɗaki ta faɗa saman gado. Tunanin maganarsa take, aure za a ɗora masa ita da shi, yau aka yi wannan maganar bata sani ba. Ta dai san Daddy ya ce masa ya fito da matar aure nan da sati 2, idan bai fito da ita ba to zai aura masa zaɓinsa. "Gaskiya na more miji," ta faɗa cikin zuciyarta, gabanta ne kuma ya faɗi da ta tuna da ƙalubalen da ke gabanta. Ta miƙe zaune rungume da fulo ɗin a kirjinta. "Idan na auri Hafiz na riga na more, na samu mijin nunawa sa'a. Sai dai kuma inda gizo ke sakar baya so na." Cikin zuciyarta take wannan maganar. Shashin na zuciyarta ya ce, "Asiya, ki yi wa kanki faɗa tun da wuri, Hafiz ba son auren ki ba ne, dan bariki ne, mashayi ne kuma manemin mata. Mura jin maganar iyayensa, shin me zaki yi da namiji irin sa? Kai kamar yanda ya ce miki, idan Daddy ya dawo ki same shi ki ce masa ke ba kya son sa, don wallahi idan ya aura miki shi to zaki mutu da bakin cikin sa." Girgiza kanta ta shiga yi, murya na rawa ta ce, "Anya zan iya yi wa Daddy haka? Mutumin da ya ɗauki a matsayin uba ya yi min gatan da uba da uwa ke wa 'ya'yansa, hakika Daddy bai cancanci haka daga gare ni ba." Allah ya zuba mata ƙaunar Guy, amma shi ba shi da wacce ya tsana sama da ita. Ita kanta ta san Hafiz ba tsarinta ba ne, hakika idan auren su ya tabbata to za ta shiga tsaka mai wuya. Ya sako ƙasa yana shan toka sai muzure yake yi. Momi da Farhana suka bi shi da kallo har ya ƙaraso ya zauna kan kujera mai cin mutum ɗaya. Farhana ta ce, "Bros, lafiya dai ko jikin ne?" Cike da takaici ya ce, "Baby, Daddy na so na tattara na bar muku garin gaba ɗaya. Wai ya rasa da wacce zai haɗa ni sai da ƙazamar yarinyar nan ta gidan nan, yarinyar da ba a san asalinta ba, waye ma ya sani komai ya ce." Momi ta kalle shi cike da mamakin maganar sa. Farhana ta ce, "Momi, wayar min da kai, wallahi ban fahimci inda maganar ta dosa ba." Momi ta warware mata abin da ke faruwa sosai. Farhana ta shiga shocking da jin maganar. Ta ce, "To Momi, ya maganar Anti Umman, ko ba su daidaita ba?" Momi ta ce, "Na faɗa masa maganar, ya ce abin da ya dame mu shine ya gama magana, idan zai haɗa mata biyu lokaci guda shi kenan." Farhana ta ce, "Bros, ka yi haƙuri don Allah, wallahi ban ga laifin Asiya ba, tana da kyau sosai, kuma idan ilimi ne ai neman sa take yi a halin yanzu. Ka yi haƙuri ka aure ta don Allah, zaka ji daɗin zama da ita tunda tana da hankali." Hannu ya ɗaga mata yana faɗin, "Rufe min baki ko na gaura miki mari wallahi, sha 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 kai. Waye ya faɗa miki ni ina duba kyau ko wasu abubuwa? Ina ruwana da kyawunta? Ta jika abinta ta sha, baya gabana, bana son ta, ni gwara mahaukaciya akan ta." Momi da Farhana suka bi shi da kallo. Ya buga hannun kujera yana miƙewa tsaye da faɗin, "Ina nan gida, babu inda zan je har sai Daddyn ya dawo a yi wacce za a yi." Hanyar fita ya kama cikin wata iriyar tafiya. Can wani gurin hutawar su ya nufa ya zauna ya ɗaura kafa ɗaya kan ɗaya yana girgizawa. Kira sai shigowa yake wayarsa, tsabar rashin nutsuwa ya hana shi ɗauka, gajiya ya ɗaga wayar yana jin tsaki. Ya ce, "Wai ke Safina mara zuciyar wani gari ce? Haba, kin dame ni da waya sai ka ce mara aikin yi, dalla ki rabu da ni. Na ji abin da ke damuna." Ɗib ya kashe wayar ya ijiye ta a gefe. Safina ta yi sakato da waya a hannunta, hannu ta sa a baki tana ciza. Ni gani nan yake wulaƙanta don ya ga na damu da shi, abin da ta faɗa a fili kenan. Miƙewa ta yi tsaye ta soma kai kawo a falon. Hakika babu namijin da ke ɗauke mata masifar sha'awar ta kamar Hafiz. Tun lokacin da suka fara mu'amala ita da shi ta fahimci shi ɗin daban yake a cikin maza, yana da sirri a jikinsa da ba kowanne namiji ke da shi ba. Tana ganin za ta iya yin komai a kansa domin ta janyo hankalinsa kanta, ta mallake shi ita kaɗai. Kwana 2 duk wani jin daɗin rayuwarta ya ɗauke saboda tunaninsa da soyayyarsa. Huzaifa da Ishaq da sauran mazan da take bi duk ba sa gamsar da ita. Shi kuwa Hafiz baya sex da ita, amma ya san duk yadda zai ƙura fitinarta. Zama ta yi kan kujera ta ɗauki wayar ta shiga kiran ƙawarta Sare ta bugu ɗaya ta ɗauka ta ce, "Yau kin tuna da ni kenan." Safina ta ce, "Sare, ba na son haka, dama ai ni ce nake kiran ki, ke kullum baki damu da ni ba, idan an yi magana ki ce ke mai uzuri." Sare ta ce, "Wallahi kam yanzu haka ma ina gidan Hajiya Sadiya, kin san jiya ta yi oda, to shine zan ɗauki kaya." Safina ta ce, "Lalle ki ce a gari kike tunda har kina da kuɗin siyan kaya." Sare ta ce, "Wallahi babu ko kwabo, na je gidan zan karɓi bashi ne, idan na siyar in haɗa mata kuɗinta." Safina ta ce, "Okay, to dan Allah idan kin fito ki biyo ta gidana ƙawata, ina da damuwa." Ta ce, "To shikenan, sai kin zo ƙawata." Kashe wayar ta yi ta ijiye, sai kuma ta sake ɗauka, still dai namban Hafiz ɗin ta sake kira, kashewa ta ga yayi, ta yi kwafa tana faɗin, "Idan ka san wata baka san wata ba, kai zaka zo hannuna ne."
Prof bai shigo gidan ba sai dab da magariba, dan yayi baki daga Bauchi, abokan business ɗinsa sun zo ɗaukar kaya, aiki yayi masa yawa, ga Hafiz bai zo ba ballantana ya rage masa. Tunda suka fito gidan ya hangi Hafiz ɗin can gurin hutawa a zaune, ɗauke kansa yayi cikin zuciyarsa ya ce dama cutar ƙarya ce ya shirya wa kansa. Hafiz sai addu'a cikin lamarinsa. Da Lahadi direba ya gyara fakin da sauri ya fito ya buɗe masa, ya fito ya karɓi wayoyinsa da jakarsa. Ya nufi cikin gidan ba tare da yayi kuskuren kallon inda yake ba. Shi ma Hafiz ɗin yana kallon sa har ya shige gidan, ya miƙe ya bi bayansa. Yana shiga falon ya ga shi kuma yana ƙoƙarin hawa sama. Mummy ta kalle shi tana girgiza masa kanta. Tausayi ta bashi saboda ya san abin da take nufi. "Daddy, ina da magana da kai," ya faɗa yana kallon sa lokacin da yake hawa step. Ya dan tsaya kaɗan yana kallon sa ya ce, "Sai ka bari mu fito daga sallah tukunna." Yana faɗin haka ya ci gaba da tafiyarsa. Mummy ta kalle shi ta ce, "Hafiz, idan na isa da kai to kada ka yi masa wata magana, ka ji ko?" Ya shiga kallon ta yana motsa bakinsa, ita kuma ta yi saurin hawa sama don ma kada ya ce mata wani abu. Da ƙyar ya fita daga gidan, can masallaci ya alwala ya je ya bi jam'insa. Ana idar da sallar ya fito daga masjid yana jiran fitowar daɗin nasa, ko da Prof ya fito ya gansa a tsaye ba sai rare shi ba sai ya wuce shi. Ganin wucewar daɗin ya sanya ya rufa masa baya cikin gidan. Tsakiyar falo suka tsaya cirko cirko. Prof ya ce, "Wai menene kake ta bi na ne tamkar mai cin dunduniya ta?" Ya tsuke bakinsa a natse ya ce, "Daddy, idan akwai abin da ya fi cin duniyar ka to shi zan yi maka yau, saboda yanda na kana ƙoƙarin yi min kutse a cikin rayuwata." Prof ya zuba masa ido sosai yana kallon sa, babu shakka maganar da Hafiz din ya faɗa ta yi masa zafi a cikin ransa. Kutse, ya ce, "Ga yanan yanda na ganka da kuma irin lafazan ka, na fahimci cewar ka samu labarin abin da ke da akwai a wurin mahaifiyarka ko?" Ya gyara tsayuwarsa sosai yana kallon sa ido cikin ido ya ce, "I Daddy, duk ta yi min bayanin komai." Am katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu da faɗin, "Ba na son na ji wata magana ta sake fita daga bakinka domin ba zan saurare ka ba. Alhamdulillahi, tunda mahaifiyarka ta yi maka bayanin komai ba sai ka ji daga bakina ba. Sai dai ina so in sanar da kai cewar ka shirya angon cewa dan da sati 2 masu zuwa." "Impossible Daddy," ya faɗa kai tsaye. Prof ya zura masa ido yana kallon sa bakinsa a buɗe. "Daddy, ba zan auri wannan yarinyar da kake ƙoƙarin haɗa ni da ita ba, domin kuwa kai kanka ka san ba sarar aure na bace. Yarinyar da ba a san daga inda take ba, ba a san cikakken asalinta ba, sannan ka ce zaka aura min? Haba Daddy, ka yi duba na tsanaki cikin wannan al'amarin. Aure kake so na yi, zan yi dama, kuma yau ce maganar mu da kai ta ƙarshe. Na faɗa ni Ummi ita na zaɓa a matsayin matar aure." Prof ya ce, "Duk na ji bayanin ka, Ummi ka zaɓa a matsayin matar ka ko? Kun haɗa baki da kai da uwarka don ku rushe magana ta." Murmushi yayi mai ciwo ya ci gaba da cewa, "Hafiz, da kai da uwarka har yanzu ba ku san waye Ali ba. Bari ka ji na faɗa. Magana ta ta ƙarshe tsakanina da kai kamar yadda na tabbatarwa da mahaifiyarka ita. Wallahi wallahi idan ka ga ba a yi wannan auren ba to sai dai idan bana raye a duniya. Amma ka zauna da shirin zaman aure da Asiya, yarinya mara asali kamar yadda ka faɗa, ni Ali zan ci gaba da yi maka kutse a cikin rayuwarka. Ka ɗaukar wa kanka mataki." Cikin zafin zuciya da zafin rai ya ce, "Daddy, zan baka kunya wallahi, dan a ranar da ka ɗaura auren nan a ranar zan sake ta." Prof ya juyo yana kallon sa da wani irin murmushi ya ce, "Kana sakin ta ni ma zan saki uwarka." Hafiz gabansa ya faɗi ya bi shi da wani irin kallo, leɓensa na rawa ya gaza furta komai. Prof ya ci gaba da cewa, "Aurenka da Asiya na zobe ne, duk ranar da ka kuskura ka sake ta to auren uwarka na cikin haɗari. Ka san ni, ka san halina, bana magana bi dama tuntun na fahimci ita ce ke ɗaure maka gindi da har zaka kalle ni ido cikin ido ka ce in daina yi maka kutse a rayuwarka. Uwarka ta haɗa ka aure da Ummi ko ban hana ba, saboda dama huɗu aka ce mi zan yi maka auren mata biyu lokaci guda idan kana da buƙatar hakan." Ya juya cikin sauri ya haye sama ya bar shi tsaye a gurin kamar da sashiyar bishiya. Mummy da ke tsaye a baranda tana kallon su, ganin hawawar Prof ɗin yasa ta yi saurin shigewa ɗaki tana goge hawaye. Wannan masifar ta ishe ta. Hafiz shi ta haifa, shi take da alhakin tursasawa, amma ta san ko giyar wake ta sha ba za ta tunkari mijin nata ba. Prof na shigowa ɗakin ta sun koyar da kanta ƙasa, sannu da zuwa ta yi masa bai amsa ba, ya tsaya gaban miro yana cire agogonsa. Miƙewa ta yi ta sauka ƙasa, jikinta duk a sanyaye. Hafiz kuma a fusace ya shiga motar sai ya fice daga gidan cikin tsananin ɓacin rai, kai tsaye gidan Isa ya nufa. Ko da Isa ya ga yanayin sa ya sha jinin jikinsa, sai da ya gama bankar hayaƙi sannan ya shiga warware masa abin da ke faruwa. Maimakon Isa ya tashi jimami kai sai ya miƙe yana wani tsalle da faɗin, "Wow, mata biyu a rana ɗaya, gaskiya za mu gwangwaje wallahi. Kai ka daina damuwa, wallahi ni ban ga abin tashin hankali ba dan ya aura maka yarinyar. Shin wai a goshinka zaka manna ta ka fita ko kuwa? An ci yar ƙauye ce sai me, matakar tana da kayan daɗi a jikinta magana ta ƙare. Mu ina ruwanmu da ƙauyancinta? Wallahi ni so nake ma a ya a ɗaura ko ma samu sauyin wasu." Ha ha ha, ya ƙarasa maganar yana dukan kafaɗarsa. Miƙewa yana tsaki ya ce, "Na lura baka da abin yi shi sa kake wannan haukan, amma ni duk rintsi ba zan bari a yi wannan auren ba. Gobe da safe Fargora zan nufa gurin Baba Inna Wuri, ita kaɗai ce za ta yi maganin Daddy." Isa haka ya ɓata rai ya ce, "Hafiz, ka fiye taurin kai wallahi. Wai kai tunda baka so Ba sai ka bari mu a aura mana ita. Na lura bakin ciki kake mana wallahi. Yanzu zan nemi Huzaifa in shaida masa abin da ke faruwa. Ya ci a ce duk shawarwarin da muke baka kana amfani da su, amma gaba ɗaya baka ɗauke mu a matsayin abokai na rufin asiri ba. Hafiz ya ce duk wannan maganar bata taso ba, kawai ni yarinyar ce ba na so ala'ankanta ni da ita. Kuma ba na so na shiga gidana na ganta wai a matsayin matata. Don haka duk kulafacin ku akan ta sai dai ku haƙura, dan sai na rusa auren nan. Yana gama maganar sai ya fice daga falon. Isa ka bi shi da kallo bakinsa a sake. So mai saurare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta.